Ƙaura TV Show and Entertainment, a sha kallo lafiya.
Na sauran manya-manyan baki da ke nan, muna mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda na gabatar da kaina, sunana Yakubu Rabiu daga Ministry of Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation, Abuja. Muna tafe a garin nan ne, a garin Bunza, domin kaddamar da ainihin tallafi da za a yi wa mata da Ministry of Humanitarian and Poverty Alleviation a ƙarƙashin agency din National Social Investment Program za ta yi. So a shirye-shiryen da ake yi ne ya sa ainihin muka zo nan garin Bunza, wanda yana daga cikin abin da mai girma shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya ainihin bayar a matsayin agenda, Renewed Hope agenda, ma'ana Renewed Hope, cewa a dawo ma mutane da dama da suke ta tsammani zai zo. So daga federal level an ɗauka kasuwa 109, ma'ana kasuwa daga kowane senatorial zone a ƙasar nan gaba ɗaya, wanda a jihar Kebbi an ɗauka kasuwar Kamba, kasuwar Bunza da kuma kasuwar Zuru, wanda yanzu haka mun dawo da kasuwar Kamba kenan, za muka zo nan kasuwar Bunza, wanda tun daga can jiha, daga can birnin federal, state da kuma local government, wanda gabaki ɗaya they have to be involved, ma'ana ya zamana cewa suna cikin wannan program, sun san da wannan program. Wayannan kasuwannin da aka zaɓa, an zaɓe su ne da cewa mataye da suke sana'o'i kala-kala, mataye waɗanda suke da ba su da jari, suke da ƙaramin jari, gwamnati ta zo domin ta ainihin tallafa musu, ta tallafa musu da bashin ₦50,000 kowace mace. Wannan kuɗin tallafi ne, amma kuma bashi ne, bashi ne, ana kiransa market money. Market money shine wanda previous government ta ainihin ba mu suna. Muna under the Government Enterprise and Empowerment Program, muna da trader money, market money da kuma farmer money. Wannan gwamnati da ta zo ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai ta mai da market money cewa za a dinga kiransa Iyaloja. Iyaloja kalmar Yarbanci ne, da Hausa yana nufin mata 'yan kasuwa, tallafin mata 'yan kasuwa, shugaban kuma shugaban mata 'yan kasuwa. Saboda haka shi yasa aka ce a kasuwan za a yi, a kasuwan kuma inda mataye suke. So akan haka yasa muka zo nan garin Bunza domin mu ainihin gabatar da kanmu a gaban wakilan ƙaramar hukumar Bunza, mu musu bayanin ga abin da ke tafe da mu. Bayan haka, bayan mun gama, muka za mu je waje mu yi hoto. Bayan mun yi hoto, za mu je wannan kasuwar. A wannan kasuwar za mu ganin ma idanmu a ina kasuwar take, a ina ne mataye suke zama, marasa ƙarfi su samu wannan kuɗin. So a taƙaice, insha Allah, abin da na manta, DPM ko kuma abokin aiki na za su iya ɗan little ƙarin bayani daga baya in akwai tambaya.
Wanda ya amfani da su, wanda tallafi ne wanda ba an danganta shi da mata kawai, sannan kuma bashi ne, ba tallafi ba wanda za a ce kyauta ne ko wani abu, amma tallafi ne wanda bai da ruwa kuma bai da buƙata. Sai kuma wannan yanda ana so ne ya kai ga waɗanda suke da ƙananan sana'o'i, wanda ba su da jari sosai, ba masu kamar mace mai ƙarfi a ƙara mata ƙarfi, wanda ba ta da abin da za ta bunƙasa kasuwancin ba. Allah dan shi ne ake so don Allah aka abun nan tare da manyan wanda za su saka ido domin su ga yadda abun nan zai kai ga waɗannan mabukata. Iyakacin ƙarin bayanin da zan yi.
Kamba mun ga mata, gaskiya mun yi musu magana, mun interview. Babban matsalar da muka samu ita ce ba su da account, ba su da account wanda aka son tallafin kai gare su. So abin da muka roƙo gare ku shi na ku taimaka muna ku wayar da kansu su buɗe account. Shi an major matsalar da muka fara gani cikin garin Kamba, saboda matan da muke son tallafin ya gare su ba su da account. Sannan kuma kamar yadda ya ce ne na mata ne, amma still kuma ko 90%, 10% ana iya ba maza shi tallafin. 10% ana iya ba maza, kamar kashi 90 mata, kashi 10 a ba maza.
Ya ka ji dangane da wannan?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah. A ƙashin gaskiya da yake wannan tallafi kowa na buƙata ta, kuma Bunza ta kasance cikin waɗanda an ka zaɓa, to ina cike da farin ciki na zaɓen Bunza matsayin local government ɗin da za a ba wannan tallafi. Babu shakka wannan tallafi idan aka ba sai ƙananan masana'anta, insha Allah za su amfana. Kuma mun tabbata akwai mata da yawa waɗanda ke sana'o'i daban-daban, amma saboda ƙarancin jari abin yana yi yana ba su wahala. Amma mun tabbata wannan tallafi idan aka ba su zai taimake su wajen bunƙasa sana'arsu. Mun san akwai masu sana'o'i daban-daban, sana'ar gumi, sana'ar man gyaɗa, sana'ar kuli-kuli da sauran sana'o'i irin su masa da ƙosai. Da mun tabbata in sun samu wannan tallafi za su bunƙasa wannan. Kuma mun tabbata an taimake mu wajen rage matsaloli na talauci da sauransu.
Girma ciyaman, waɗanda akwai buƙata, an ce wannan tallafi ana buƙata ya kai ga hannun su waɗannan 'yan ƙananan 'yan kasuwa. Mafi yawanci kuma ana samun matsala ta wannan account. Wani irin albishir za ku yi masu wannan da suka kawo wannan tallafin da ganin cewa kowa ya samu?
Mun tabbata akwai matsaloli account, amma mun san duk inda aka hito, saboda mun san yau al'amura na ci gaba ba su samuwa sai da account, BVN da NIN number. Don duk wani program da aka hito da su, to tuni mun yi wannan tsarin. Akwai matayenmu da yawa waɗanda mun ka ɗauki nauyin suka je suka buɗe account. To illa kawai dai yanzu wanda suka rage kuma za mu hanzarta irin tun gobe ma mu tabbatar da cewa waɗanda 'yan kasuwan waɗanda mun ka bincika ba su da account numbers, za mu yi ƙoƙari mu tabbatar mu ga cewa sun samu wannan account ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، صلى الله على الكريم. In fact, we are very much grateful for having our local government, Bunza, to be part of the local government earmarked and chosen, whereby the federal government is going to give this assistance to market women. In another language, they call it Iyaloja. We are very grateful and would like to assure you people that this money given to market women is going to be given to them, and they are going to open all the facilities, BVN, NIN, and account. They will have that account, and will assure you people that the money will reach them definitely as directed. Thank you very much.
Zagaye ku
Anawa. Da dole rubuta mana Ana'u ne. Ana'u man tana da account. Ana'u man ne. To me sunan ki?